Haɗin shayin mata marasa aure. Wannan haɗin na mata ne waɗanda ba su da aure, musamman wanda suka yi shekaru ba tare da aure ba. Domin ana iya samun mata waɗanda za ka ga sun yi shekaru masu yawa amma ba su da aure. Za ka iya samun wata macen da shekaru 30 ko 35, kai har zuwa ma 40 ba tare da aure ba. Wasu kuma sun yi auren ne amma daga baya suka rabu da mazajen nasu. To yawanci irin waɗannan matan za ka same su da wani irin ciwon mara mai zafi. Idan kuma ka binkita za ka samu cewa ba ciwon sanyi ba ne ke damunsu ba ko kuma shafar aljanu ba. A'a, kawai tsananin sha'awa ne da rashin namiji a tare da su yake haifar musu da wannan tsananin ciwon maran. Don haka, baiwar Allah, shawarar da zan baki a nan shi ne ki yi haƙuri, ki roƙi Allah ya kawo miki miji na gari ki yi aure. Domin matsalar rashin miji ne yake damunki, ba matsalar sanyi ba ko matsalar aljanu ba. Kina yin aure za ki ga kin warke daga wannan matsala ta ciwon mara mai zafi. A nan muna addu'ar Allah ya ba ku mazaje na gari masu tsoron Allah wanda suka san mutuncin auren kuma suka san darajar mata. Kada ku manta ku danna alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Duk wacce ta san cewa tana da wannan matsala ta ciwon mara, to ga abubuwan da ake so ta samu kamar haka ta yi amfani da su. Da farko, ki samu zuma mai kyau. Na biyu, ki samu albasa babba guda ɗaya, sai ki jajjaga ta ki matse ruwan. Ruwan kawai ake da buƙata. Na uku, ki samu citta ɗanya ki yayyanka ta, sai ki jajjaga ta ki matse ruwanta. Sai ki haɗa su waje ɗaya da wannan ruwan albasar da kika jajjaga kika matse. Sai ki ɗan samu ruwa kamar cikin kofi ɗaya, sai ki haɗa su da wannan ruwan na albasa da na citta. Yadda za ki amfani da su shi ne, idan kin tafasa wannan ruwan albasan da ruwan citta, sai ki sauke ki bari ya ɗan huce kaɗan kamar dai yadda za ki sha shayi ba tare da ya ƙona miki baki ba, sai ki haɗa da zuma ki sha. Haka za ki ringa yi kullum da safe, haka ma da yamma. Ki dinga yin haka, za ki ga mai zai faru da ciwon marar da ke damunki. Da fatan mata za ku gwada wannan haɗin. Sannan kuma idan kun yi ƙoƙari kun yi, ku sanar wa sauran mata domin su ma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.